Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 42. Sai ta limshe idan ta hawa yana kuma gangarowa. Azima ta kamo ɗaya hannun nata tana murmushi. Umma, na san kina hango fuskokin Ummul da Kulsum a cikin namu fuskokin. Insha Allah wata rana ƴan uwanmu za su riƙe hannayenki kamar yadda ni da Badi'a muka riƙe hannayenki yanzu. Umma ta murmusa hawa yana kuma gangarowa. Ta shiga jinjina kai a hankali. Insha Allah yarana. Wata rana ahalinmu zai cika da alkhairi. Wata rana za mu haɗu gaba ɗaya a cikin alkhairi. Wata rana komai zai wuce ya zama labari. Suka jinjina mata kai a tare da murmushi a fuskokinsu. Umma ta janyo su ta rungume tana mai limshe idanta. Addu'a ta ɗaya, Allah ya haɗe kan ahalin mijinta ya kuma ba shi lafiya. Tsana a haka suka jiyo sallamar Inna Dije. A tare Badi'a da Azima suka miƙe zaune suna duban Inna Dije, wadda ke shigowa haraba tsakar gidan cikin yanayin da za su ce ba su taɓa ganin ta a ciki ba. Idan ma sun taɓa, to wataƙila tun kafin ta rasa farin cikin ta tilan ɗanta Faiz. Miƙewa Badi'a ta cikin huci. Da wanne kika zo, Inna? Kuma ta yi saurin kamo Badi'a ta zauna da ita cikin ƙoƙarin dakatar da ita. Azima ta ce, ai dai gara mu tambaye ta, Umma. Dan idan da tashin hankali ta zo ba ma maraba da ita. Kaf faɗin gidan nan a halin yanzu babu ƙofar da ta kai ƙofar nan zaman lumana. Don haka ba za mu bari a kawo mana tashin hankali ba. Ta ƙarashe tana watsa Inna Dije mugun kallo. Umma ta girgiza kai kawai ganin irin kallon da Azima ke yi wa ƙanwar mahaifin nasu. Ta sani sun canza sosai, sun rage wasu abubuwan sosai. Amma wasu abubuwan sai a hankali za su daina. Don haka ga duk wanda ya san su waye su a baya dole ya musu uzuri a yanzu. Umma ta murmusa tana mai janyo Azima kusa da ita. Ƙwarai ɗiyata, ƙofar mu ta zama ƙofar zaman lafiya da lumana cikin yardar Ubangiji. Hakan ya sa inna ku shigowa cikin lumana. Ta ƙarashe tana duban Inna Dije wacce ta koma kamar Salihan mage. Haka ne Dije. Inna Dije ta yi saurin ɗagowa ta dubi Umma sai ta jinjina kai a hankali. Ƙwarai Suwai ba, babu abin da ya fi yafiya zaman lafiya da lumana. Umma ta jinjina kai sannan ta maido da dubanta ga Badi'a da Azima. Ku gaida ƙanwar mahaifiyarku. Suka dubi juna suna yatsa na fuska. Umma ta tsare sosai tana duban su, alamun tana jira su aiwatar da abin da ta umarce su. Murya can ƙasa Badi'a ta ce, wallahi darajar Umma kika ci. Zuciyar Dije ta yi wani irin tsinkewa, jin wai yau ita ce mai cin darajar Suwaiba, shashashan matar ɗan uwanta. Ta haɗiye abin da ya tsaya mata sanda ta ji muryoyin yaran ɗan uwan nata suna gaida ta da ƙyar. Ta amsa musu a mutunce da sakin fuska kamar dai ba Inna Dije ba. Umma ta ce Badi'a ta kama Inna Dije abinci, sannan Salima ta gyara mata ɗakin su, ta kwana a ciki, tunda ta ce washe gari take komawa dutse. Sosai Inna Dije ta saki jiki ta nuna musu komai ya shige. An buɗe sabon shafin rayuwa na zaman lafiya da ƙaunar juna tsakani da Allah. Har da ba Umma zaɓi ta yi idan tana son a dawo da Abba gida cikin ahalinsa. Umma ta murmusa haɗi da girgiza kai kaɗan. A'a Dije, zamansa a can sai ya fi. Kin ga har yanzu akwai abubuwan da bai sani ba. Kamar auren Ummul da Tani da ke tsare. Kuma kin ga shi mutum ne majinyaci, shiga damuwa ko tashin hankali ba nasa ba ne. Muryarta ta soma rawa sanda ta ci gaba da faɗin, yau aƙalla watan Ummul guda kenan da aure har da 'yan kwanaki. Dije, kin fi kowa sanin auren Ummul mai ƙayyadadden wa'adi ne. Na fi so idan wa'adin ya cika Ummul ta dawo gare mu kamar da yadda Hajiya Ashe ta tabbatar mana, sannan a lokacin Tani ta dawo sai mu fuskanci malam gaba ɗaya a matsayin ahali. Ta ƙarashe cikin murya irin ta mai kuka. Inna Dije ta matso gare ta ta dafa kafaɗarta. Suwaiba, haƙiƙa mun tafka kurakurai a baya. Gyaran da za mu musu kenan shine mu gyara gaba. Umma ta jinjina kai a hankali tana duban Inna Dije. Ita ma Inna Dijen dubanta take, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ilal na isa gida kamar jira take ta soma kiransa. Ya murmusa kaɗan yana mai limshe ido. Duk da jikin shi ya bashi ba kalamai masu daɗi zai ji a wayar ba. Ya ɗaga yana jiran da me za ta fara. Wai kai dan Allah sau nawa zan ce maka ka daina shiga al'amarin ahalina? Shin baka da wani abin yi ne? Ko kuma dai ka zama wakilin wanzar da zaman lafiya ne? Ya murmusa kaɗan yana mai relaxing a cikin kujerar mota. Ai gara a ce na zama mai kawo zaman lafiya da daidaita al'amura da a ce na zama mafaɗaci. Kafin ya kai aya ya ji an fincike murfin motar an fusgo wayar. Ba kowa bace face mahaifiyarsa. Kulsum wacce bata san me ke faruwa ba, daga ɗaya ɓangaren ta ci gaba. Ni Kulsum ina maka gargaɗi da ka shedi da ka daina shiga cikin hidimar ahalina.
Don zaman lafiyarka da naka ahalin. Ashe da ke huci ta katse ta. Ke me kike cewa? Ta faɗi da mamaki tana duban Hilal da ya zuba masarauta Allah ido. Kulsum kotun da ta ji muryar mahaifiyar Hilal cikin waya sai ta katse kiran a daburce, zuciyarta na tsinkewa. Ashe ta dubi Hilal tana nuni da ya fito daga cikin motar. Me ya haɗa ka da yarinyar nan, Hilal? Na ce me ya haɗa ka da ita? Ta shiga salati tana dafe ƙirji. Na shiga uku ni ashe. Sun rantse sai sun lashe ka. Ka amsa min, Hilal. Ta ƙarashe kamar za ta rufe shi da duka. Daidai lokacin motar mahaifin Hilal ta shigo gidan. Yadda suka ga yanayinsa daga ita har Hilal ɗin ya ɗaga masa hankali. Musamman yadda suka ga ya nufo su a zafafe, ga wani irin kallo da yake bin Hilal da shi. Yana ƙara so ya ce su biyo shi falonsa. Ashe ta dubi Hilal wanda shi ma ita yake duba cikin tunanin yanayin da ya ga mahaifinsa a ciki. Suna shiga ya nuna Hilal kan kafet a gaban shi. Zauna nan. Ba shiri ya isa ya zauna yana ƙoƙarin gaida shi, wanda ko amsa bai ba, abin da bai taɓa masa ba tun tasowarsa. Mamaki ya kuma cika Ashe don ta san Hilal ɗan gaban goshin mahaifinsa ne tun tasowarsa. A cewar sauran ahalin gidan baya laifi a idon mahaifinsa. Jiki a sanye ta ce, Alhaji lafiya? Me ke faruwa? Ki tambayi wannan ɗan naki. Ya ƙarashe cikin huci yana nuna Hilal. Ta girgiza kai cikin rashin fahimta tana duban Hilal ɗin. Sai kuma ta kuma duban mijinta. Duk hankalinta a tashe da yanayinsa. Ta kuma duban Hilal. Hilal, me ke faruwa ne wai? Kafin Hilal ya kai ga buɗe bakinsa mahaifinsa ya katse shi. Me ya dalilin da ya sa ka bar karatunka? Me ya dalilin da ya sa ka bar makaranta wannan karan? Salati ashe ta soma cikin tashin hankali tana girgiza kai. Hilal, makaranta ka kuma bari wannan karan? Na shiga uku ni ashe. Hilal, asiri na kake so ka tona? Me ke damun rayuwarka ne? Abubuwan da baka yi ba a ƙuruciyarka su kake son ka yi yanzu? Gwara dai ki tambaye shi idan ma shaye-shaye ya fara mu sani. Don wannan karan idan ya watsar da karatunsa sisin kwabo na ba zai sake ciwo a kansa da sunan karatu ba. Makaranta nawa aka canza masa? Sa'annansa daga masu aure sai masu ‘ya'ya biyu. Shi har yanzu bai ma san ina rayuwarsa ta dosa ba. Shi ba kasuwanci ba, shi ba wata sana'a a hannu ba, kuma shi ba karatun ba. Sanin kanki ne sauran yarana sai sun yi zaman yaran shago a kantinana kafin na ba su su yi wani karatu. Amma shi da yake gata ya masa yawa, gashi nan bai san me ake ciki ba. Cikin tashi hankali ashe take duban Hilal. Ka ce mun hutu kuke har yanzu. Makarantarsa sun jima da koma karatun wannan zangon. Daga gidan Alhaji Halilu nake, akwai nasa yaran a makarantarsu. Muna labarin yara suna ta hutu yake sanar da ni ai sun tsufa a can Cyprus. Gashi nan ki tambaye shi. Ya ƙara shi yana nuna mata Hilal ɗin cikin ɓacin rai. Ashe ta fashe da kuka, ta miƙe tana nuna Hilal da yatsa tana faɗin bayanta yake son ya gani. Sai sannan Hilal ya katse ta. Ame ba wai na bar makaranta ba ne, oke? Ni ban bar makaranta ba. Idan ba bari kai ba me ya hana ka komawa? Ta tambaya tana kuka. Ya dubi mahaifinsa cikin kwantar da kai. Abu ba makaranta na bari ba. I only take half a semester off. Mahaifinsa ya katse shi. Akan me zaka jingine karatunka na wani lokaci? Akan me? Me kake yi a nan ɗin? Zuciya ashe ta kuma tsinkewa. Kada saboda matsalolin zuri'a suwai ba Hilal ya shashantar da karatunsa. Tambayar ka nake. Mahaifinsa ya kuma katse shi. Abba, aure nake so a nema min kafin na koma. Daga ashe har mahaifin nasa da mamaki suke dubansa. Ashe ta saki baki ta ce, aure, aure Hilal, ‘yarwa kake nema? Muryar mahaifin Hilal ta katse su. ‘Yarwa kake nema ba shine matsala ba. Matsalar shine ba zan masa aure bai koyi komai a rayuwarsa ba. Ko dai ya koyi sana'a, na bashi jari ya yi aurensa, ko kuma ya yi karatu. Amma ba zan nema masa auren ‘yar kowa ba bai da sana'a ko kuma aiki. Sanda nake masa bai kai na sangarta shi haka ba. Ni ma na iyayen ba haka suka min ba. Don haka ba zan yi wa nawa ɗan kisan gwani ba. Dole sai ka koyi yadda za ka ɗauki ɗawainiyar kanka da na iyalinka. Ku yi shawara da ɗanki, ko dai ya kama sana'a ya haƙura da karatun ya yi auren, ko kuma ya ci gaba da karatun kafin ya yi auren. Yana gama faɗin hakan ya miƙe zai fice, sai kuma ya juyo ya dubi Hilal. Kana ji na? Ka dawo da dukkanin kuɗaɗen da na baka da sunan makaranta. Ƙwandala ban yadda ka bari a wajenka ba. Kar ka bari na sake maimaita maka, ka dawo min da kuɗaɗe na. Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice. Ashe ta ji duniyar na juya mata. Ta ƙaraso gaban Hilal da ke duƙe a wajen. Ina jin ka. Wace yarinya ce da ta ɗauke maka hankali haka? ‘Yar waye? Waye mahaifinta a garin nan?
Ya ɗago yana murmushi mai ciwo tare da duban mahaifiyarsa. "Ami, is that really what matters now? Kar ki damu, kin fi kowa sanin ko wace ce ita da kuma ahalinta." Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fice cikin sassarfa. Zuciyarsa fal damuwa yadda zai yi ya maida ma mahaifinsa kuɗaɗensa kafin wa'adin da ya bashi ya cika. Yana ficewa Ashe ta miƙe tana tunanin abin yi. Wace ce ta ɗauke mata hankalin ɗa haka? Kulsum, sunan da ya zo zuciyarta kenan. Ta soma girgiza kai tana zagaye falon. Suwaiba ta gama da ita, ta gama da ita da ahalinta. Dole ne ma ta nemo hanyar da za ta raba Hilal da waɗannan jarababbun mutane kafin su gama da ita. DJ, ita ce ta faɗo a ranta. DJ ce kawai za ta zama mata makaman da za ta yaƙi Suwaiba da ita. Saurin ficewa ta nufi nata sashen, sai dai tana isa ta tada wayar Anisa na shigo mata. Labarin haɗarin su Haidar da Anisa ta sanar da ita ne ya kuma jagula mata lissafi. Ta shafo goshinta tana faɗin, "Ya ‘yar uwata take, Anisa?" Anisa ta kai dubanta ga Momi wacce Daɗi ke riƙe da ita. Sun nufi mota. Da kira ya shawo kanta zai kai ta gida ta ɗan huta ta yi sallah. Sai da ya mata alƙawarin dawo da ita asibitin ma kafin ta amince. Ta nan fasa daga nan inda take tsaye tana wayar. "'Yar uwarki Ami, ga ta nan ta kasa barin asibitin. Ta kasa cewa komai, ta kasa cin komai, sai kuka da kiran sunan Haidar take. Ammi, ya kamata ko me kike ki bari ki zo Abuja. Ki raba Haidar da annoban nan da kika liƙa masa kafin ta yi ajalinsa. Dan tunda ta shigo ahalin tashin hankali ne ke kunno kai, na yau daban na gobe daban. Sannan abu mafi muni ma shine ta lashe zuciyar Momi, ba ta ganin laifinta. Tana mata wata iriyar soyayya da ba zai bari ta buɗe idonta ta gane cewa ita ɗin annoba ce ba, kuma haɗari ce ga rayuwar Haidar. Ammi, only you. Ke kaɗai ce za ki iya raba wannan jarababban auren da kika nemar ma Haidar. Dan idan ba ke ce kika buɗi baki kika ce Ummul annoba ce ba, Momi ba za ta taɓa yarda ba." Zafa ta ci gaba da karyowa Ashe, dan yanzu wata masifa da ta bullo mata ta wuce gaban ta sa kafa ta tsallake. A halin yanzu ba rayuwar Haidar bace kawai akan layi, har da rayuwar nata ɗan Hilal. Dan ta yi imani tsautsayi da masifa ke bibiyar Suwaiba da ahalinta. Ba za ta taɓa bari Hilal ɗinta ya faɗa cikin wannan bala'i ba. Nan take ta sanar da Anisa za ta kira Momin, amma ba ta jin za ta samu zuwa duba Haidar a daidai wannan lokacin, domin kuwa wata wutar za ta kashe. Dole ta taka Suwaiba burki. Da mamaki Anisa ta ce, "Ammi, yanzu ita Ummul ɗin har tana da wata ‘yar uwa da Hilal ya ƙyalla ido a kanta? Amma wai me kika gani ne so special game da mutanen nan nikan da kika janyo mana su? Ammi, yanzu wai kina so ki ce min Abba ya ce Hilal ya maida masa kuɗaɗensa?" Ashe ta ce, "Wannan ba matsala ba ce, Anisa. Tunda na san ɗan uwanki kwabon mahaifinku ba zai ciwo ba, zai maida masa. Da dai a ce ke ce sai in damu." Anisa ta katse ta. "Ammi, you are wrong." Da mamaki Ashe ta ce, "Me kike nufi?" Anisa ta ci gaba. "Ammi, ba na jin Hilal yana da kuɗaɗen da zai maida Abba yanzu." Ta yi magana kanta tsaye. Da mamaki Ashe ta ce, "Kan me zaki ce haka? Kin san wani abu ne?" "Ammi, Hilal ya tura min kuɗaɗen da ke account ɗinsa." "Ban fahimce ki ba, Anisa. Me kike nufi?" Take Anisa ta labarta mata komai, yadda Lina ta yi ta karɓan kuɗaɗe a wajenta, ita kuma tana tambayar Hilal. Ashe ta koma jagob akan gado tana dafe kai. "Kin kashe ni, Anisa." Take zuciyarta ta soma ayyana mata yanzu idan Hilal bai mai da kuɗaɗen nan ba, dole ƙarshe zai faɗi gaskiya cewa Anisa ya bawa. Idan aka isa nan, magana za ta fito fili, komai zai bayyana, mijinta zai san ta tafi gidan boka. Antakwai sai za ta san ta ha'ince ta akan auren Haidar da Ummul. Wani ɓangare na auren da ‘yar uwarta bata san da shi ba zai bayyana. Sannan ‘yarta Anisa za ta shiga uku. Gaskiya za ta bayyana cewa ita ce sanadin rufe Antakwai sai da aka yi, ahalin zai tarwatse. Ba za ta bari hakan ta kasance ba, ba za ta bari ba. Gaba ɗaya sai Ashe ta daburce ta susuce, da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ita har Anisa kuka suke. Kowanne na jingina laifin ga ɗan uwansa. Anisa na kuka take faɗin, "Ammi, Momi ba za ta sake tsanata ba ma sai ta ji cewa haɗarin da ya samu Haidar ina da hannu a ciki." Jack hawayen Ashe suka kafe. "Na shiga uku. Anisa, me kika zama? Kin lalata komai, kin ɓata komai. Ke da nace karki aiwatar da komai ba tare da umarni na ba." Anisa ma na kuka take faɗin, "Har yaushe zan jira ki, Ammi? Har tsawon wani lokaci zaki ɗiba kafin ki fitar da Ummul daga rayuwar Haidar? Duk abin da na aiwatar saboda son Haidar ne. Ammi, I couldn't wait for you to act. I had to do it my way. I ended up screwing everything up as always." Ta share hawayenta tana huce. "Babu koma da baya, Ammi. Abin da ya faru ya riga ya faru. Idan kika yi wani abu foolish ko kika tona asiri na a wajen Momi, Ba ni kaɗai Momi za ta yaƙa ba, Ammi. ‘Yar uwarki will wage a war against you. Za ta tsane ki. ‘Yar uwa da ta riƙe har kawo aurenta. ‘Yar uwa da ta ɗauke ki aminiya, abokiyar shawara. The best solution shine kawai ki bar min komai a hannuna. Ki tsaya a Kano ki kashe wutar da Hilal ya kunna.
Tana faɗin hakan ta katse kira. Wani irin kuka Ashe ta fashe da shi, duniyar ta mata ɗaurin goro. Ta ɗora hannu biyu a kai tana faɗin ‘ya'yanta biyu za su yi ajalinta. Cikin duka abubuwan da ta aiwatar, ba ta taɓa tsammanin zai yi backfiring da yaranta tsamo-tsamo a ciki ba. Miƙewa ta tana tunanin kuka bai ganta ba. Take ta danna kiran Dije. Dije na ganin kiran Ashe ta yi wani murmushi da gefen baki. Cikin zuciyarta take ayyana kin kira akan gaba. Sai da ta leƙa ko ina ta tabbata ba mai ganinta kafin ta ɗaga kira. Babu ɓata lokaci Ashe ta sanar da ita dalilin kiran. Inna Dije ta sanar da ita da tana gari, tana tsammanin ganin ta washe gari kafin ta juya Dutse, tunda dama a washe garin take shirin komawa. Da wannan suka yi sallama, washe gari ko kamar yadda suka tsara, bayan Inna Dije ta yi wasu Umma sallama cikin mutunci, ta nufi gidan Ashe. Ashe ta dube ta ta kuma gyara zama.
Ni da ke mun san sirrukan juna, haka ne?
Dije ta murmusa. Ƙawalliya, mun san abin da muka sani dai. Ashe ta furzar da huci. Matsalar mu ɗaya ce. Me kike nufi? Ta ƙarashe tana fito da idonta waje.
Ina nufin muna da maƙiyi guda ɗaya, ita ce Suwaiba.
Inna Dije ta murmusa. An zo wajen. Ai ni a halin yanzu kallon ‘yar uwa Suwaiba take min ba maƙiyiya ba. Ashe ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Ban fahimce ki ba. Kina so ki ce min ke da Suwaiba kun sasanta? Kin yafe mata duk abubuwan da ta yi miki a baya? Ciki har da mutuwar tilan ɗanki? Inna Dije ta yi murmushi tana kurɓar soft drinks ɗin da aka tarbe ta da shi. Waye ce miki Dije tana yafiya? Ta kuma gyara zama. Ni da kike gani na ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Ɗaukar fansa farilla ne. Na ba wa Suwaiba abin da take son gani ne a yanzun. Don ta haka ne kawai zan cimma burina a kanta. Ashe ta jinjina kai. To ko idan haka ne, ba ki da wanda kike da shi da zai taimaka miki ki kai Suwaiba ƙasa kamar ni. Ni ke da makullin auren Ummul a hannuna. Ni ke da makullin tashin hankalin da zai tarwatsa Suwaiba ya kai ta ƙasa. Ni ke da makullin auren wata 3. Ta ƙarashe idan ta tara a cikin na Inna Dije. Murmushi Inna Dije take tana duban ta. Me yasa kika kira ni? Kiran ki ne mu tare mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kai Suwaiba ƙasa. Dan ba zan taɓa bari nawa ahalin ya tarwatse saboda ita da zuri'arta ba. Ba zan bari alaƙar ɗana da mahaifinsa ta samu nakasu ba. Ba zan bari na rasa mijina ba. Ba zan bari na rasa ɗana ba. Ba zan taɓa bari ɗana ya auro jinin Suwaiba ba. Ba zan taɓa bari na haɗa zuri'a da Suwaiba ba. Ta ƙarashe tana huci. Inna Dije ta murmusa. Idan kina so na taimake ki, fayyace min komai. Tiriyan tiriyan Ashe ta karanto mata yadda ta yi da mijinta har ma da ɗanta Hilal da kuɗin da ya tura ma ‘'yar uwarsa Anisa don ya rufa mata asiri, da cewa da mahaifin Hilal ya maido masa da kuɗaɗensa har kawo auren da Hilal ɗin ya ce yana son yi, wanda ba kowa yake so ba face ‘'yar Suwaiba. Inna Dije ta sauke ajiyar zuciya. Idan har kina so ki wa Suwaiba da ahalinta iyaka da zuri'arki, zaɓi ɗaya kike da shi a nan. Ashe ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Wani zaɓi kenan? Ki fitar da Tani kishiyar Suwaiba daga kurkuku. Ashe ta ɗago da mamaki tana duban Inna Dije. Tani kuma? Me yasa zan fitar da ita? Me yasa zan fitar da matar da Suwaiba ke faɗi tashi wajen ganin ta fitar da ita? Me yasa zan taimaki Suwaiba? Murmushi Inna Dije ta tana mai fitowa daga cikin kujerar kaɗan. Ba ni da tabbaci akan tubanta ne. Da gaske ne ta canza ko kuwa dai wasa take da hankalin Suwaiba kamar yadda ni ma nake? Tani a halin yanzu babu abin da take buri kamar ta shaƙi iskar ‘'yanci. Ina mai tabbatar miki idan har Tani ta san cewa ke ce kika fidda ta, babu abin da zaki umarce ta ta gaza miki shi. Zaki mallaki Tani a tafin hannunki. Ta ƙara shi da shi'umin murmushi irin na gogaggun mata akan fuskarta. Ashe ta yi shiru kamar mai nazari. Tabbas fitar da Tani zai mata amfani ta wata fuskar bayan mallakar Tani da za ta yi. Za ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Za ta ja layi ma ɗanta Hilal da haka. Inda ta tabbata ba zai so mahaifinsa ya san cewa ya tura ‘'yar uwarsa Anisa kuɗaɗen makarantarsa ba. Idan Hilal ya yi alƙawari baya taɓa saɓawa, musamman tsakaninsa da ‘'yar uwarsa. Yana ƙaunar ‘'yar uwarsa da zai iya zaɓa ya shiga matsala saboda nata asirin ya rufu. Idan ta fita da Tani, hakan na nufin ta sami igiyar ɗaure Hilal. Ta murmusa tana duban Inna Dije, wacce ita ma can ƙasan zuciyarta da nata manufa akan fidda Tani da take so Ashe ta yi. Ƙwarai na fahimce ki kuma na amince. Idan har fitar da Tani daga kurkuku na nufin rugujewar Suwaiba, na amince zan fitar da ita. Inna Dije ta jinjina kai.
Suwaiba ba za ta san ke kika fidda Tani ba. Zan ci gaba da shashantar da ita. Abin zai kasance kamar dai ni ce ne Tani hanyar fita daga kurkuku. Hakan zai sa Suwaiba ta kuma yarda da sakin jiki da ni. A sauƙaƙe za mu kai ta ƙasa. Ashe ta murmusa tana jinjina kai. Nan take suka shirya komai da yadda za su gudanar da komai. Bayan kwanaki 3 da faruwar wannan al'amari, Tani ta shaƙi iskar ‘'yanci. Do a tunanin Umma Ina Dije ce ta yi hanya aka fidda Tani, ba tare da ta san ashe ce ta biya ba ƙauye kuɗaɗensa har da tara ba. Tani ta yi ta kuka tana godiya ga Suwaiba da Dije da alƙawarin zama da kowa lafiya.
To, Allah ya sa kuma ba share fage kuke wa Suwaiban ba, don kun san an ce zakaran da Allah ya nufa da cara. Ta yanzu duk wannan ƙulle-ƙulle da makircin da kuke ku gama tas, kuma sakamakon alkhairin ya koma wajen Suwaiba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum.